أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau Laraba 26 ga watan biyu a 2020, daidai da aihuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan zauren ta zauna ne domin ta fayyace ma 'yan uwa wani rudani da wani ashararin mutum yake so ya hassala shi a cikin al'umma domin gaba da hikidi akan wani ɓangare. Ba kuma wani ba ne wannan illa shine Dr. Abdullahi Gadon Kaya Kano, wanda ya saki wani bidiyo, amma bidiyon ba yanzu ne aka yi shi ba. An yi bidiyon ya kai kaman tsawon wani lokaci, to amma yanzu ne suka fara posting din bidiyon a gurin amaban musulmi domin abin ya tasiranta a zuciyarsu. Bidiyon an yi shi ne da nufin sukan wata shaksiya, wanda wannan shaksiyan alami ne a musulunci, alami ne na addini, shine Professor Ibrahim Makari. Amma kuma a garin sukansa abin ya yi ta'addanci, ya kai ga an taɓa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yafiya akan taɓa shi. Duk wanda aka taɓa manzon Allah ya yi shiru, to ya zama munafiki. Saboda haka na fito a yau a wannan zaure na Al-Irfan domin na fayyace ma 'yan uwa kuraren da shi Dr. Abdullahi Gadon Kaya yake yi domin ya kare kansu daga ta'addanci, da kuma kutsawa da ya yi cikin mutuncin wani bawan Allah wanda bai ma san shi ba, ya zazzage shi, ya ƙaryata shi, ya ce masa bai san addini ba, ya ce masa maƙiyin tauhidi, ya ce masa ɗan bidi'a, wanda duka insha Allahu zan zo kansu. Amma a gurguje abin da zan fara da shi wanda ya fi girma, idan ana maganin manzan Allah ba a maganin wani. A cikin maganganun da Dr. Abdullahi Gadon Kaya ya yi a cikin bidiyon, ya ce manzan Allah ba Saudiya ne. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya nisanta a ce masa ba Saudi, domin na san malam kila bai san menene ake nufi da Saudiya ba, bai san menene tarihin kafa mamlakan Saudiya ba, kuma bai san dalilin da yasa aka kira ta da Saudiya ba. Shi yasa ya nasabta mafi girman halittun Allah, mafi girman daraja cikin bayin Allah, manzan Allah zuwa ga Saudiya. Sayyidina Rasulullah yana faɗi cikin wani hadisi na Imam Muslim, ya ce Allah Ubangiji ya zaɓa cikin 'ya'yan Annabi Adamu, ya zaɓi Kinana, a cikin Kinana ya zaɓi Larabawa, a Larabawa ya zaɓi Ƙuraishawa, a Ƙuraishawa ya zaɓi Banu Hashim, a Banu Hashim kuma ya zaɓe ni, ni zaɓaɓɓe ne, ɗan zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Hashimi ne ba Quraishi. A danganta shi ko a nasabta shi zuwa ga Saudiya, a ce masa ba Saudiya, wannan wabbaka manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da kuma haɗa shi da kaskantattun mutanen da duniya ta san tarihin zaluncin da suka yi akan ahlul baitin manzon Allah, da kuma kashe-kashen da suka yi domin kafa mamlakar Saudiya, wanda yana rubuce a cikin wasu littattafai wanda zan ambata su a nan gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan dukkan abin da zai faru a duniya, kamar yadda yake cikin hadisin Huzaifatu ibn al-Yaman. Manzon Allah ya ce ya yi bayani masahabbai duk abin da zai faru tun daga farkon, tun daga wato rayuwarsa har zuwa ƙarshen duniya, annabi ya faɗa. Huzaifatu ibn al-Yaman ya ce wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma manzon Allah tun daga hudowar rana yake ba mu labarin kaza zai faru, kaza zai faru, kaza, sai da rana ta faɗi manzon Allah ya ce to tashin alkiyama kenan. To a cikin maganganun da Sayyidina Rasulullah ya bayar, wanda wa'innan abun gaibu ne ba su tabbata ba sai wasu shekaru da yawa suka zo suka tabbata, akwai bayyanan wannan jama'a na Saudiya. Manzon Allah ya ba da labarinsu, musamman ma Mu ɗauki hadisin da manzon Allah ya yi magana akan Najd, wanda manzon Allah ya ce Allahumma barik lana fi shamina wa yamanina, ya Allah ka yi mana albarka a cikin Sham ɗinmu da Yaman ɗinmu. Wani sahabi ya ce wa fi najdina ya Rasulullah, da Najd ɗinmu. Manzon Allah ya ce hunalika zalazil wal fitanu wa bihi yakhruju qarnu shaytan. Akwai fitintunu, akwai girgiza wadda zai samu a wannan gari na Najd, kuma daga nan ƙahon shaiɗan zai bayyana. To bayan Sayyidina Rasulullah ya yi wannan magana da shekaru da yawa, wadda ya kai alal aƙalli 1157, wannan jama'a suka bayyana, wanda suka yi tahaluf wato da Muhammadu dan Abdul Wahhabi, wanda su ne suke shugabantan Dar'iyya a can ƙasar Najd. Daga nan suka yi tahaluf da Muhammadu dan Abdul Wahhabi akan yadda za a yi istila'i, wato a istihlal na sauran ƙasashen Hijaz gaba ɗaya. Daga nan ne suka fara yin yaƙi da shi Muhammadu dan Abdul Wahhabi da kuma shi wato wanda ya assasa mamlakan Saudiya. Shi wanda ya assasa mamlakan Saudiya din shine Muhammadu ibn Saud. Ya assasa ta ne a 1157 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa Saudiya din akwai assasa ta na farko, akwai assasa ta na biyu. Assasa ta na farko shine a hannun Muhammadu dan Saud. To da shi Muhammadu dan Abdul Wahhabi da shi Muhammadu ibn Saud suka yi tahaluf akan yaƙi, akan da su yaƙi garuruwa, suka ɗaga takwabi, aka yi ta zubar da jini, ba kuma jinin mushrikai ne aka yi ta zubarwa ba, jinin musulmai ne aka yi ta zubarwa. Kamar yanda akan abin da shi Malam Abdullahi Gadon Kai yake so ya kare su kenan, akan cewa Saudiya ba daular irhab ba ne, wato ba daula ce ta ta'addanci ba. To idan an koma tarihi kuma da a samu ta'addancin ita kasan ta yi har ta zo ta yi istihlal a Hijaz, ta kafa mamlakanta, wanda har yanzu wannan mamlakan shine yake dakon kwangila irin na yaƙe-yaƙen da ake yi a ƙasashen musulmi, wanda idan ma za a taslimul jadali a ce misali abinda ka faɗa hazwal qazzati bil qazza, abinda Maulana Professor Ibrahim Makari ya faɗa kenan, to ba shi kaɗai ya faɗa ba, akwai manya-manyan malamai na duniya wanda sun faɗi cewa Saudiya ita ce take dakon dukkanin ta'addancin da ake yi a ƙasashen musulmi. Amma kafin na je ga nan, zan lakasa bayani akan tahaluf ɗin da ke tsakanin Muhammadu ɗan Abdul Wahhabi da Muhammadu ibn Saud. Wannan tahaluf ɗin ya faru ne akan tashdid na tsatsauran ra'ayi na addini, ra'ayin riƙau, wanda a yanzu alhamdulillahi idan jama'an ku sun barrantar da kansu sun ce su ba irhabiyin bane, ma'ana ba 'yan ta'adda bane, to ɗaya daga cikin jagororin ɗalibanku wanda a yanzu shine shugaban Boko Haram na ƙasa ya tabbatar da cewa su almajiran Muhammadu dan Abdul Wahhabi ne, su almajiran Ibn Taymiyyah ne, kuma daga littattafansu suka ɗauki wannan ra'ayin riƙaudin nasu, su da kansu sun tabbatar da haka. To amma kafin mu je ga wato wasu nukɗoɗi masu mahimmanci cikin muhabara ɗin, da farko da Alu Sa'ud, ma'ana shi Muhammadu ibn Sa'ud da Muhammadu dan Abdul Wahhabi sun yi tahaluf akan da su yaƙi ƙasashen musulmi domin su wannan mazhaba ta Wahabiyya ta zamanto ita ce za a dawo da jihadi sabuwa fil, za a yaƙi garuruwan da duk ba su miƙa wuya ba, sannan za a yaƙi 'yan bidi'a, za a rushe kaburbura, wanda an fara ne da rushe kabarin Zaid ibn al-Khattab, dan uwan Sayyidina Umar, wanda yayi aka je yaƙi yayi shahada a Najd, aka yi masa kabari a nan. To wajen kabarin nasa waje ne mai albarka da mutane suna zuwa suna addu'o'i. Da wannan kabarin Muhammadu dan Abdul Wahhab ya fara aikin sai ruguje wannan kabari din. Bayan an ruguje wannan kabari, Aka yi ta abubuwan da aka yi, a shiga ƙauyuka, a shiga birane, kaman dai exactly yanda yanzu Boko Haram suke yi, exactly yanda yanzu Boko Haram suke yi, irin ayyukan da aka yi kenan. Ko ko misali irin yadda manzon Allah ya faɗi Khawarij, yadda Khawarijawa suka fito, to exactly abubuwan da suka yi kenan. Wanda cikin abubuwan da aka yi har kubban Sayyidina Husaini an je aka yi kashe-kashe a kubban a ƙarƙashin jagorancin shi Muhammadu ibn Saud ɗin da Muhammadu dan Abdul Wahhab ɗin. Har kabarin manzon Allah an shirya niyan fasa kabarin, domin cikin fatawoyin da Albani ya bayar, Albani ya ba da fatawa akan cewa ya zamo dole a ruguje kabarin manzon Allah, dan ita ce kadai ɗagutun da ta rage wanda ake bautanta yanzu a garin Makka. Ya zama dole a ruguje wannan kabari din, wanda sun yi ta jujjuya wannan al'amarin, amma har yanzu wannan abu bai yiwu musu ba. To a duka wannan tashdid da yaƙe-yaƙe, daga nan ne aka zo sai aka kafa wannan mamlaka mai suna Saudiya. To yanzu kai kana da hankali, ka san me kake yi, ka san waye Sayyidina Rasulullahi, da ka ce wa Sayyidina Rasulullahi ba Saudiya ne? Wani Saudiya? Hashan lillah, manzan Allah ba Hashime ne, ba Quraishi ne, kuma baya da nasaba da wata dauda wadda Saudiya yanzu take aikatawa. Allahumma wannan jarrabawa ne Allah ya jarrabci al'umman musulmi da shi. Da kuma kake maganin cewa an ce Saudiya tana da kwan ta'addanci, ka ce ba haka bane, a'a ai kaman matan da an zagi an ce Saudiya ne suke haka, taba waɗannan allolinku na Saudiyan kaman taba manzan Allah ne. Wannan ƙarya ne. Ba a Saudiya aka haifi Abu Jahali ba? Ba a Makka ba ne? Ba a nan aka haifi Mugira ba? Ba a nan aka haifi Asi dan Wa'ilu ba? Ba a nan aka haifi Abu Lahabi ba? To ai suna da jikoki har yanzu a garin. Ba a nan ne duk a wannan lokacin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ba dukansu sun shigo cikin ayarin musulunci ba. Zulkuwaisar bai ce shi musulmi ba ne? Kar ka mai da mutane jahilai ba su san abin da suke yi ba. Sai dai ka yi ihu ma jahilai wanda ba su san me ake ciki ba, ba su san addini ba, ba su san ciwon kansu ba, ka ruɗa musu hankali. Don haka zagin wani a Saudiya ko ka zagin waɗannan mutanen da suke dakon ta'addancin baya da nasaba da taɓa manzan Allah, don ba da abin da manzan Allah ya zo da shi ba kenan. Wallahi ba shi bane. Kuma alhamdulillah idan zo gurin mai bi na a hankali a hankali zan warware masa zare da abawa cikin tufkan da kai. Dan kai wannan tufkan ne wara a gardin, manufanka shine wannan bawan Allah da yake hidima wa musulunci baya da ta'assubanci, baya da ɓangaranci, zai yi magana 100 baka ji ma ya yi maganan ɓangarensa ba, yana magana ne domin karantar da musulmi. To burinka shine a ruguje shi, a tube shi a Central Mosque, abin da ya tsokale muku ido kenan. To ba ma limanci bane a gabansa, shi ba limanci bane a gabansa. Limancin ma da ke yi da umarni ne ya je ya fara yi, kuma ya fara yin limancin kafin a saka shi ya zama limami sai da aka yi jarrabawa. Jarrabawa aka yi, ba wai kawai an ɗauke shi ne an ɗaura shi a kai ba. Makiran mutanen kuda su bari ne su zauna suna gani. Waɗannan dajjalan da suke yaɗa sharrin ba duk da su aka je aka yi zaman aka gudanar da abin da aka gudanar na jarrabawan ba, kuma ya zamo shi ne a gaba aka zaɓe shi, kana maganan a sauke shi. To shi ba wannan ne a gabansa ba. Na sannan kuma magana na biyu, wai me yasa duk lokacin da masu irhab, ma'ana 'yan ta'adda a ƙasashe daban-daban suke ta'addanci, idan da su kafa hujja sai su ce shi Ibn Taymiyyah ne jagoransu, su ce Muhammadu dan Abdul Wahhab ne jagoransu? Me yasa? Yana da kyau mu yi ma kanmu wannan tambaya. Me yasa ba su nasabta kansu da manya-manyan malaman da suka gabata? Ko su ce Imamul Qurtubi shine jagoransu, ko su ce Ibn Hajar yana cikin jagororinsu, ko su ce Imamun Nawawi yana cikin jagororinsu. Ba su nasabta kansu da kowa sai da Ibn Taymiyyah da Muhammadu dan Abdul Wahhab.
Sabila da a cikin littattafan Ibn Taymiyyah da littattafan Muhammadu dan Abdul Wahhabi, a nan ne akwai ra'ayin riƙau na takfir, kafirta musulmi, wanda mafi girman musiban da yake kai mutane zuwa ga ta'addanci shine ka ce ma musulmi kafiri. Wallahi wannan aikin ku ne. Zan gangaro na zo har zuwa ga tarihin kafa Izala da kashe-kashen da aka yi, yanda baya da maraba da aikin da yanzu Boko Haram suke. Zan zo zuwa ga nan. Amma ra'ayin riƙau duka sun ce a ina suka ɗauka? Sun ɗauka ne a littattafan Ibn Taymiyyah da littattafan Muhammadu dan Abdul Wahhabi, wanda a cikin littafin Ibn Taymiyyah Majmu'ul Fatawa ya yi magana akan kisa, a kashe mutum da a nemi ya tuba, in bai tuba ba a kashe shi. Ya yi maimaita irin wannan jumla din sama da guri 400. Ya maimaita wannan jumla din sama da guri 400. Yustatabu wa illa qutila, yustatabu wa illa qutila, za a nemi ya tuba, har cewa yayi wanda yake bayyana niyya lokacin da zai yi sallah, bayan ya kulla niyya a zuciyarsa sai ce na yi niyyar sallan kaza. Ibn Taymiyyah ya ce a nemi tubansa, in bai tuba ba a kashe shi. Ya ce masu cin maciji da masu cin kunama za a nemi su tuba ba, in ba su tuba ba a kashe su. Wannan kalman kisa kisa din da ake maimaitawa ba wani abu ba ne, shine irhab din. Akan common abu wanda bai kai ya kawo ba sai ka ce mene? A zubar da jini. Kuma wallahi wannan musulunci ba da yaƙi ya cimma abin da ya cimma ba. An cutar da manzon Allah, an fitar da manzon Allah daga garinsa, babu abin da ba a yi ma manzon Allah ba. Amma manzon Allah bai daga takwabi ba sai domin ya mayar da martani. Wannan martani din kuma ya kara kansa ne, ya kara kansa ne, ba dan ya zubar da jini ba. Shehu Ibrahim ya ce bala sadda udwanan wa radda dalalan, ya tara bata ne, ya mayar da kafirci da cutar da shi da ake yi. Manzo Allah bai daga takobi ba sai da Allah ya ce wannan cuta ya kai iyaka, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. An yi izini ma wanda ake kashe su su fito su rama, Allah kuma zai taimake su, yana da ikon ya taimake su akan haka. Sannan manzo Allah ya zara takwabinsa akan mushrikai. Ashe yaƙi ma gaba ɗaya addinin musulunci bai zo da yaƙi ba. Allah cewa yayi la ikraha fid din, babu tilas, babu tilas a cikin wannan addini. Allah Ubangiji yana faɗi, qul amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa. Duk cewa Allah ke qul amanna ko qulu amanna, ku yi imani, babu tilas, babu ijbar. Allah ce li kullum minkum ja'alna shir'atan wa minhaja. Shi yasa manzon Allah da ya je Madina ya yi alƙawarin zaman lafiya tsakaninsa da Yahudawa. Su suka warware alƙawarin. Bai yaƙe su don su kafirai ba ne, don su sun yi imani da Annabi Musa ba su yi imani da shi ba, ko don sun yi imani da Annabi Isa ba su yi imani da shi ba. A'a, wannan addini sunansa al-Islam, zaman lafiya. To babu yanda da a yi zaman lafiya ya zara takwabi akan wani, wallahi babu yanda za a yi. To wannan fahimta na riƙau mai tsanani da ɗibo ayoyin jihadi, wanda wannan jihadi duk sun faru ne lokacin da ake mayar da martani wa kafirai, tun da ba za su bari a yada addini ba, dole sai an zare musu takwabi. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce hadallahu aqwaman bi nuri khawariqin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajraman. Wasu sun shiryu da hasken khawariqul ada, wasu kuma ba su yi imani ba sai da suka ga an zara takwabi da gaske ana mayar musu da martani yasa suka yi imani. To ashe dukkan ra'ayin riƙau da wani ɗan ta'adda ke yi na ISIS ko na Daesh ko na Boko Haram ko na Al-Qaida, Dukkansu suna nasabta kansu ne da Ibn Taymiyyah, suna nasabta kansu ne da Muhammadu dan Abdul Wahhabi. Abinda Muhammadu dan Abdul Wahhabi kuma kana zahiran wa wadihan ka wuduhi shamsi fi kabadi sama, kowa ya san abin da yayi, kowa ya sani, yana rubuta cikin littattafan tarihi wanda zan yi karatu na musamman akan abinda Wahabiyya din suka yi, suka assasa daular Saudiya. Sa'an nan wa bittali maganan da malam yake ci an ci mutuncin Saudiya, ƙasan musulunci, ƙasan kaza, ƙasan kaza. Na san duk mai ji na idan mai hankali ne, ko ban ja masa aya da hadisi ba, in dai mai idraki ne, wallahi zai fahimci cewa wannan abin da Dr. Abdullahi Gadon Kai yake yi, yana yi ne domin manufansa na cimma wani abu, wato na gaba akan wanda ke magana a kansa, ba don dalili ba. Yaƙe-yaƙen da ke faruwa a Suriya, suwa suke taimakawa ma 'yan ta'adda? Ka bani amsa. Kai ya kamata ka bani wannan amsa, Dr. Abdullahi Gadon Kai. Yaƙe-yaƙen da ke faruwa a Suriya, suwaye suke taimaka ma 'yan ta'adda wanda suka yi fito na fito da jagora? Abubuwan da ke faruwa a Afghanistan da abubuwan da ke ya faffaru a ƙasashe da dama, da su wane ne aka yi haɗin gwiwa domin musulmi su yi ta yaƙan kansu da kansu? Me ya alaƙan Saudiya da Amerika? Me suke ƙullawa? Yarjejeniya ce ta musulunci ko yarjejeniya ce ta me? Ta taimakon musulmi ko ta ruguje musulmi? Ko yarjejeniya ta siyasa? To in yarjejeniya ce ta siyasa, ka fito ka faɗa mana menene siyasan Amerika, menene burin Amerika, menene manufansu akan musulmi? To daga nan za ka fahimci cewa ashe tahaluf ɗin wato tahaluf ne akan musulmi su ta yakan junansu a kullum. Musulmi su ta yakan junansu a kullum. Da malam ya ce Maulana Professor Ibrahim Makarshi ya fara, wato ya ce ya zagi Saudiya, ya ce ƙasa ne da ake koyar da ra'ayi na tsanantawa da kuma irhab. Don haka to idan a ƙaddara Maulana Makari ya faɗi wannan magana, to akwai littafi rubutacce wanda mazaunin Saudiya shi ya rubuta wannan littafin, sunan Riyad Hamza, sunan littafin Al-Wahabiyyatu bayna ad-din wal Irhab. Yana cewa inna intishar al-fikr al-wahabi bi fi'li at-tamwil al-ha'ili min Saudiyya. Inna intishar al-fikr al-wahabi, yaduwan fikira na wahabiyya ta hanyar tura dukiya a yi ta yaƙi makamantan irin su ISIS da abubuwan da ake yi, ya ce ana samun tamwil, kuɗin da ake yin haka da yadda ake haɓaka haka duk yana fita ne daga Saudiya. Har yake kawo wani bayani a wani qit'a, yace inda bidayatul azimati fi Suriya jama'a tanzimul qa'ida atba'u al-fikr al-wahabi saru ila Suriya حيث باشروا القتل على الهوية الطائفية بصورة تقشعر منه الأبدان. Yace wato lokacin da rikici na Suriya ya tashi, tanzim na Alƙa'ida suka haɗu da mabiya tunanin Wahabiyya, suka tafi Suriya, suka kama kashe mutane akan huwiyya ta ta'ifiyya, ta abinda duk wanda ya gani ina da imani sai ya ce waɗannan mutane azzalumai ne. Wallahi tallahi billahi azimi la ilaha illa huwa, duk abinda ake yi na kashe-kashen mutane da ruguje-rugujen masallatai da rashin haɗin kan musulmi, wallahi Saudiya ita ta ɗauki wannan kwangila. Kuma wallahi duk ɗan da ya ce ba haka ba ya fito mai mukabala da shi akan haka, ya kara Saudiya, ni kuma zan faɗa masa hujjoji bayyanannu sarihai Wanda duk mai hankali wallahi ya san Saudiya ce take jagorantar waɗannan fitinu. Yanzu misali mu dawo ƙasanmu Najeriya, abin da ke faruwa a Najeriya, ba a san wani kashe-kashe ba ko kuma bambance-bambancen masallaci ba sai da Izala ta fito, ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin Malam Ismail Idris. Kafin Malam Sama'ila Idris ya fito da da'awarsa, masallaci ɗaya ne, ba wani masallaci na ɗan ɗariƙa na fada, masallaci ƙwaya ɗaya ne. Kuma duk yanda musulmi ya ga musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi, duk yanda mutum ya ga masallaci baya khaufin yayi sallah. Daga nan aka karɓo wannan fikira ta wahabiyya, sai aka shakkala ta da sunan Izala. Na aka karɓo fikira a ƙarƙashin jagorancin su Malam Ahmadu Gumi, Allah ya masa rahma, da makamantansu, aka zo da fikira ɗin. Shi yasa lokacin da aka rubuta Raddul Azhani, mu duba mu ga suwaye suka yi ta buga Raddul Azhani, aka yi ta rabar da shi kyauta Saudiya. Suwaye suka daɗa ƙulla alaƙar Sardauna da Ahmad Gumi Saudiya. Sabila da mene? Sabila da Sardauna shine shugaban ƙasar Najeriya, su ne shugabanni a Najeriya, shi kuma Ahmad Gumi zai yi musu aiki, don haka suke daɗa ƙulla alaƙarsu. Har aka ce masa, har aka taɓa bashi mufti. Duka wannan meye? Duka wannan sabila da a lokacin ana shirye-shiryen Boston ɗin fikiran wahabiyya. Fikiran wahabiyya shine aka sawara shi da sunan Izala. Ta fito. Lokacin da ta fito, da me aka fara? An fara ne da yaƙin mai ce la ilaha illallah. Ƙwarai da gaske, an fara ne da yaƙan musulmi, dan ba da kafirai aka fara ba, da musulmi aka fara. Ɗan Tijjaniya aka ce masa mushriki, kafiri. Akwai guraren da da dama Malam Abubakar Gumi faɗi haka. Kai wani wajen ma ya ce ma ai Kirista ma, arne ma ya mafi ɗan Tijjaniya. Shi kafircin Ƙadiriya ya fi na Tijjaniya. Wannan duka sarahatan. Wanda wannan kalman at-takfir din shine manzon Allah ya ce, man qala li akihi ya kafirun faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce ma dan uwansa kafiri, tsakanin su biyu ɗaya ya zama kafiri. A duk lokacin da ka ce ma dan uwanka kafiri, to akwai kila sabanin da zai faru ka daga takobi ka kashe shi. Dan kana ce masa kafiri, ka nemi hanyar da zaka halatta jininsa ne makanka. To farkon abin da aka fara kenan, aka fara yada da'awa din. Sama'ila Idris ya ɗauka da sunan Izala, aka fara gina masallatai, aka mata rijista, aka yi komai. Lokacin da Izala ta fito, lokacin ne aka fara bambance masallaci, masallacin yan ɗariƙa, masallacin yan Izala. Aka bi aka hana zikirori a masallatai. Allah ya ce fa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Aka rusa masallatai, aka yi kashe-kashe. Duk wanda ya shekara 40 in yana raye ka tambaye shi ya faɗa maka shekara 50 baya ko 40 da wani abu, zai baka tarihin abin da ya faru. Ba ƙarya bane, ba a littafi bane, ballantana a ce ruwayan ya inganta ko bai inganta ba, ko an ji ne daga bakin maki ko daga bakin masoyi. A'a, ka nemi tarihi za a karanta maka. Da irhab Izala ta fara, da ra'ayin riƙau ta fara. To kowane abu kuma yana girma. Dama daga lokacin da aka ce musulmi sun samu mushajara a tsakaninsu, suna kafirta junansu, suna bid'antar da junansu, to babu abin da ya rage illa su halatta jinin junansu. Abin yayi ta tsawara, taurun ba'da taurin, har aka zo lokacin da wasu suka ga cewa su nasaba kansu ga Izala ma sun yi kuskure, su ahlus sunna ne. A'a, wasu suka ce su 'yan salafiyya ne, su ba 'yan ƙungiya ba ne. Fikira iri-iri. Amma a cikin wa'innan fikiran, Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu da irin jihadin da yayi, mushriki ne. Shehu Usman Dan Fodiyo da ke ɗariƙan Qadiriyya mushriki ne. Shehu Abdullahi Gwandu, to da ma shi Abdullahi, su suka fi kowa sani, su suka fi kowa sani. Daular Usmaniya daula ce ba Qadiriyya, daula ce da aka gina ta akan ɗariƙan Qadiriyya. Musulman daula ce, sannan ba ash'ariyar daula ce, sannan ba ƙadiriyar daula ce. Kaga ashe da za iya zuwa ga ka kama kaman sarkin musulmi kaza, sarkin musulmi kaza, duk wani kama kaman da zaka yi sun fi ka sanin izala, sun fi ka sanin izala. Kuma wallahi da dai aka ce izala suka yi winin a ƙasan nan, su da su juya al'amari a ƙasan nan, to wallahi abu ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda za a zubar da jini. Duk abubuwan da suka faru na statement ɗin kashe Jafar da suwaye, yan ɗariƙa ne suka kashe Jafar? Almajiransa, ku da kanku kun yi shaidan cewa almajiranku ne suka zama irhabiyin Boko Haram, ku da kanku kun sani. To musawa na me kuke yi? Musawa na me kuke yi? Shi yasa gwamnati idan tana son ta yaki Boko Haram, to sai ta fara zuwa, dole sai an yanke tushe. Amma dan a yanke reshe to dai sake tsirowa. Tushen kuma shine wannan afkar na izala, afkar na wahabiyya, afkar na wanda suke tafiya su yi karatu a Saudi su dawo. Na san mutane da yawa wanda suka je Saudi suka yi karatu suka dawo, aka turo musu da kuɗaɗe suka gina masallatai. Bayan sun gina masallaci suka fara da'awa. Bayan sun fara da'awa suka yi ta yada abubuwan da suka yada, suka rarraba kan mutane. Daga nan ne wane dan bid'a ne, wane kaza ne, wane kaza ne, dukka yana nan, kowa da kowa ya sani. Kuma a kowane gari da akwai. A nan garin Bauchi ni na kusan mutane sun fi biyar wanda dawowarsu daga Saudiya ne suka zo suka assasa marakizu na da'awa, wanda a waɗannan marakizu din ne aka samu wanda na san Boko Haram ne su, kuma a wannan gwagwarmayan aka je aka yi ajalin su. Ya akhi, karka wani ruɗa kanka ka ruɗa mutane. Afkar ɗinku Boko Haram ne, kai ma ɗin ɗan Boko Haram ne, simple kenan. Amma kai matsoraci ne, ka zauna a gida baka ɗauko makami ba. Amma jarumi shine ya fita fagen fama, kuma kake ƙoƙarin ka barranta kanka ga barinsa sabila da kai munafiki ne. Dan munafinci ne wannan. Kai ma in ka samu dama zubar da jini za ka yi. Shi yasa idan gwamnati bata san ku ba, ai ya zama gwamnati ma jahila kenan. Sosai, in gwamnati bata san ku ba ta zama jahila kenan. Ai ta fi kowa sanin ku. Tunda tarukan da ake yi na 'yan ɗariƙa da sauransu duka taruka ne ake cikin salama. Amma kun haifar da waɗannan tunani, kun ɗaiɗaita kan musulmi, wanda wallahi za ku tsaya a gaban Allah ranar alkiyama, kuma Allah sai ya hukunta ku akan haka. Sannan duk da na yi bayani akan fitowar izala da kuma yadda fitowar izala yake kama da abin da yanzu Boko Haram suke yi, kamar yadda na suranta jihadin da Muhammadu dan Abdul Wahhab yayi, ya yi kama da jihadin da yanzu Boko Haram suke yi. Rushe-rushe da ake yi yanzu ya yi kama da, sannan masallatan da aka ruguza, wato rushe-rushen da yanzu ake yi, ya yi kama da rushe-rushen da aka yi lokacin da ƙungiyar izala ta fito, wanda abu ne bayyananne sarihi. An rushe masallatai da yawa. Dan ba zan manta ba, Maulana Shehu Tahir Usman Bauchi har gida aka zo za a kashe shi, har gida, jininsa ya halatta. Allah kuma ya hana musu haka. Sabila da haka idan ana son a kawo ƙarshe na wannan ta'addanci da wannan ra'ayin riƙau ɗin, to.
Wannan aƙida na takfir shi za a yaka, wanda Maulana Sharif Ibrahim Sale ya yi maganganu akan waɗannan wato takfir. Akwai littafin sama wani musamman suna sa takfir. Sannan akwai ɗaiɗaikun littattafan da ya yi babin da ya ambaci babin da takfir da irin illolin da takfir yake haifarwa na ta'addanci cikin al'umma, musamman al-Mughir. Za mu samu haka. Don haka shawarar da zan bayar ma gwamnati shine, in kina son ki yaƙi Boko Haram, to ki fara yaƙan tunanin, tunda wannan aikin ya faru ne daga afkar, tunanin da su waɗannan samarin suke kai, tunanin da malamansu suka ɗaura su a kai. Allah ya saka ma ƙasar Misra da alkhairi. Shi yasa ƙasar Misra suka dakatar da duk wani littafin da yake da alaka da Wahabiya, haramcacce ne a same shi a ƙasa. Duk wanda aka gan shi da littafin ko a maktabobi na littafin, to akwai hukuncin da da a tsira masa. Don me? Sabila da abin da littattafan ke ɗauke a ciki. Ni kai na nan an sha kawo mun tallan abubuwan sosai, ni har tallan tafiya Madinan an yi mun. Amma dama ta shine duk wanda ya je ya dawo ba za ka same shi da wani abu na ruwan karatu kamar yadda za ka ga ɗaliban da suka dawo daga Azhar ba, sai dai wannan ra'ayin riƙau ɗin da tsanani da tashdidi ɗin. Don haka in ana son a yaƙi wannan tunani, to ya zama dole a koma baya a yaƙi afkar ɗin. Sannan kuma duk malamin da zai yi wa'azi a bashi lasisi na yin, wato ya zamanto yana da shaidan ya kai yayi wa'azi, ba kowane shirme ya fito wai shi mai wa'azi ba. Yanzu wannan abin da Dr. Abdullahi Gadon Gayan ya cimma a kama shi a hukunta shi, ya cimma, dan ya shiga cikin mutuncin mai mutunci, ya shiga cikin mutuncin manyan ƙasa. Dan Professor Ibrahim Makari babba ne, ɗaya ne daga cikin jagororin ƙasa. Bayan shi profesa ne, ko shi ba limamin babban masallaci ba ne, shi profesa. Profesa kuma kayan gwamnati ne, kayan ƙasa ne. Wabitali shi limamin babban masallaci ne na ƙasa, sannan shi babban malami ne a ɗariƙar Tijjaniya. To me zai hana ma a ce idan za ka yi raddi ne wa Malam Makari, ka yi raddi na ilimi, ka kawo hujja, ka kawo dalili, ba raddin da zai kutsa cikin shaksiya ba. Amma ka kutsa cikin shaksiya, ka yi zage-zage, wanda la samaha Allah, idan baka nemi gafara malam ya yafe maka ba, to ranar alkiyama za a hukunta akan dan ka ce masa makiyin tauhidi. Ba ga irin ra'ayin riƙau din ba, daga ya faɗi wannan magana ne da aka ce masa makiyin tauhidi. Makiyin tauhidi fa shine makiyin Allah, makiyin manzan Allah. Ba dan an jima halatta jininsa da aka yi ba. To ai ra'ayin riƙau din kenan da ake faɗa muku, wannan shine tashdid din da ake faɗa, ba wani abu ba. Wannan shine ta'addancin da ake faɗa din. Common abu ka ce masa makiyin tauhidi, me ma'anan makiyin tauhidi? Makiyin aqida, me ma'anan aqida? Kun gani? Anan ma fa ya halatta jinin malam kenan sosai. Yana magana kuma ba ma addini ya karanta ba. To albishirinka, idan Professor Ibrahim Makari ba addini ya karanta ba, in Professor Ibrahim Makari ba malamin addini ba ne, to yanzu a duniya ba malamin addini ba. Sai dai idan addinin ba da Alƙur'ani da hadisi ake ba, amma inda Alƙur'ani da hadisi ake yi, to wallahi ko malaman da suka gabata idan suka dawo da su ba shi ijazan ilimi. Ko arba'una hadis baka haddace ba, na san ka sarai, na san ka. Ko arba'una hadis baka haddace ba, shi ku haddan Bukhari ne a kansa, mahaddacin Alƙur'ani ne, mahaddacin manya-manyan ummahatu ne na littattafan musulunci. Kana maganar bai ma karanta addini ba? Ko da kai karanta addini da kake nufi shine wai wanda aka karanta a jami'a, ko abin da kake nufi kenan. To idan wannan za mu auna sai mu ce Ibn Taymiyyah ma jahili ne, tunda bai je kowace jami'a yayi karatu. In kana son in ma magana kake so sai ka ce takhassus ɗinsa ba akan addini ba ne.
Takhassus ɗinsa ba akan addini ba ne, fields ɗin da ya karanta ba akan addini ba ne. In ka faɗi haka ba laifi, amma ka ce bai karanta addini ba, wannan ma wani jahilci ne. Abubuwan da yawa. Daga ƙarshe ni dai abin da zan ce shine, a yan uwa mu mai da hankali mu kula sosai. Insha Allah za mu yi wani karatu wanda wannan karatun zai warware ma yan uwa shubuhatu da yan izala suke ɓuya a kai domin su khallasa kansu daga wato al-irhabiyyin masu kashe-kashe kenan. Insha Allah za mu yi wa'innan karatun, kuma wanda za mu a cikin karatun da mu fitar da irin yadda suka ɗauko fikiran a cikin littattafan malamansu, da kuma yadda yanzu suke ɗabbaka shi, da kuma yadda abubuwan ya yi boston a cikin samari gaba ɗaya. Sannan kuma maulanmu Professor Ibrahim Makari, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, kuma Allah Ubangiji ya ƙara hasken ƙirji a gare shi. Domin idan dan a kan shi ne shi ƙashin kansa, shi ba yanzu misali a ce ya san ma za a yi wani magana akan abin da ya shafe shi, shi ba damuwansa ba ne, ba damuwansa ba ne. Ko ni abin da ya fi harzika ne a kai shine cewa da aka yi annabi ba Sa'udi ne. Yanzu man da jahilin jahilai waye zai ce maka annabi ba Sa'udi ne? Wannan ƙazamar ƙabila. Annabi ba Quraishi ne, annabi ba Hashimi ne. Allah kuma ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.